Dokokin jihar Kano akan wannan bincike da ake yi na zargin karɓar na goro. Na farko, mun samu takarda daga wata ƙungiya ta wasu lauyoyi da suke rajin kare demokradiyya a Najeriya daga kotu, wadda suka kai ƙara cewa majalisa ba ta da hurumin yin wannan bincike. Abu na biyu, za mu girmama kotu a matsayinmu na masu yin doka, za mu faɗi matsayinmu ko kuma za mu shiga da takaddunmu kotu domin tabbatar da kotu cewa muna da hurumi kamar yadda suka yi ƙalubale. Abu na uku shine za mu ci gaba da aikinmu na kwamiti, domin ita wannan kotu babu wata oda da ta bayar cewa mu daina aikin wannan kwamiti. Abinda muka gani shine kowa ya riƙe matsayinsa, shine abin da ake cewa da Turanci maintain status quo, kowa ya riƙe matsayinsa. Saboda haka ya danganta da yadda ka fahimci wannan, amma idan mun je kotu ranar Litinin, wataƙila an samu wata fassara sabanin wadda muka fahimta, to kuma sai mu san abin da za mu. Kamar yadda suke faɗa, kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 128 da 129, babu wani kauma a cikinsa ya bayani na doka da ta bewa Majalisar Dokokin Najeriya na jihohi ikon bincike kowane iri na bincike. To amma har kowane lokaci dan adam yana da irin fahimtarsa. Idan wasu suna ganin ba a da wannan hurumi, suka je kotu. To ita wannan kotu, mu a matsayin na masu yin doka ya kamata mu girmama ta, mu je mu ji abin da suke faɗa, mu kuma gaya wa kotu ta mu da'awar cewa muna da hurumi, kuma abin da kotu ta yi za mu girmama kotu kamar yadda na bayani a baya. Mu a matsayin na masu doka, ni kuma ɗalibin kotu ne, musamman ita wannan kotu ta jihar Kano wadda ta ba mu wannan doka, inda na fito daga aikin da nake na ritaya. Saboda haka mu masu biyayya ne da aikin kotu, za kuma ci gaba da girmama abin da ake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Chairman, sir. Sir, I want to ask a question.